Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, manya-manyan malamai da shugabanni, ‘yan agaji da sauran al'umma da suka taru a wannan wuri mai albarka, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah godiya, shi ya cancanci godiyarmu a koyaushe kuma a ko'ina. Hakika da ganin wannan taro ka tabbatar da cewa wato ni'imomin Allah a kanmu suna da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Galibin mutanen wannan yanki da garuruwa da ƙauyukan da suke kewaye da su, galibinsu shekaru kaɗan da suka wuce ba musulmi ba ne. Amma ka dubi taron yadda wannan wurin ya cika, ba 'yan wannan yankin ba ne kaɗai, 'yan yankuna daban-daban, waɗansu daga cikinsu kwanan nan suka musulunta, waɗansu daga cikinsu sun jima a musulunci, waɗansu daga cikinsu a musulunci aka haife su. Amma abin da zai baka, zai ƙayatar da kai shine yadda aka muhimmantar da da'awar musulunci da wannan markazi da aka gina da taron malamai da suka bar hidimominsu suka ba da lokacinsu suka zo domin nuna muhimmancin wannan. Ya nuna cewa da'awa da musulmi suke yi domin kiran waɗansu da ba musulmi ba su shiga musulunci yana ɗaya daga cikin mafi girman aikin da musulmi zai yi. Duk wanda ya zama aikinsa shine shiga cikin gwagwarmayar kira da nasiha don waɗansu da ba su musulunta ba su fahimci musuluncin kuma su karɓe shi su shiga, hakika wannan Allah ya yawaita rabonsa gare shi. Duk wanda ya zama wannan shine aikinsa, to wannan shine haƙiƙanin wanda yake gaskata gadon annabawa. Duk da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sa malamai su suka zama magadan annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce malamai su ne magadan annabawa, amma ba malamai da suke zama kawai saboda sun yi ilimi su zauna a gida su yi shiru ba tare da sun yada ilimin ta hanyar da'awa ba. Waɗannan ba magadan annabawa ba ne. Gadon annabawa ba shine ilimin kaɗai ba. Gadon annabawa shine amfani da ilimin wajen karantar da waɗansu. Babu kuma wanda zaka karantar da shi ka ga amfanin karatun da tasirinsa kai tsaye kamar mutumin da da ba musulmi ba ne, amma ta hanyar wa'azinka da hikimarka da iliminka da basirarka har ya yarda da cewa Allah ɗaya ne ya karɓi musulunci. Shi yasa wannan aiki kana iya shiga cikin sahun magadan annabawa ko da baka da ilimi, ko da ilimin kaɗan kaɗan ne, in dai za ka iya zuwa ka koyar da wani. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara karantarwa, aya 5 kaɗai ya iya. Lokacin da ya fara yin wa'azi aka musulunta, Nana Khadija ta musulunta, aya 5 kaɗai ya iya. Iya abin da aka koya masa shi ya zo ya koya mata. Ai lokacin bai iya sabbi ba, ai lokacin bai iya amma ba, Fatiha ma bai iya ta ba. Amma ya zo ya gaya mata cewa ga saƙon da aka gaya masa a cikin kogon nan, kuma shikenan ta karɓa, sai ta zama ita ce farkon musulma. Ashe kai yanzu da ka iya ayoyin da suka fi 5, kai ma kana iya gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da haka annabi ya ci gaba, yana koyo, yana koyarwa, yana koyo, yana da'awa. Da haka ne Allah ya sa albarka har ilimin yayi yawa, har ya zo ya gama alqur'ani. Duk sahabbai su ma haka suka yi. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura jakada na farko a musulunci, Mus'ab ibn Umair, ya je ya karantar da mutanen Madina. Lokacin fa tun ana cikin zamanin Makka ne, tun bai yi hijira ba. Iya surorin Makka kenan kaɗai Mus'ab ya iya, duk surar Madina bai iya ko ƙwaya ɗaya ba. Amma da haka ya je ya ci nasarar mutane da yawa a Madina, ya yi sharar fage wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Kafin annabi ya zo mutane da yawa sun musulunta. Ashe ba yawan ilimin ka ba ne zai iya sa ka gaji annabi sallallahu alaihi wasallama, yawan ƙoƙarin ka na da'awa. Kuma dukkan manzannin Allah aikin su kenan. Kowane annabi Allah ya aike shi ka je ka yi da'awa, kuma sukan fara ne da mutane na kusa da su. Wannan ina faɗa ne saboda ku gane Wannan wa'azi ba ya shafi malaman da suke nan ba ne kawai, ya shafi ku, ku da Allah ya baku kalmar shahada. Ko wannan kalmar kaɗai ka iya, ka je ka isar da ita, wani ma ya iya ta ya faɗe ta, shikenan ka zama cikin magadan annabawa. Babu wani abin da za ka yi ka amfani kanka, ka amfani musulunci, kamar ka sa musulunci ya samu ƙaruwar wani ma ya shigo cikinsa. Ɗazun nan muke magana da ni da sauran malamai da muke tafiya wajen sarki, muke cewa babu wani aiki da muke ganin tasirinsa a cikin da'awa ta sunna, da duk aikin da ɓangarori na ƙungiyoyi na addini, musamman na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, ke yi da amfaninsa da tasirinsa kamar ƙungiyar da'awa zuwa ga shiga musulunci. Duk lokacin da ka bi su sai ka ji farin ciki da zaka je ka samu. Ba wuri ba ne na abin da ya shafi wannan ya faɗa wannan ya soki, ba wuri ba ne na abin da ya shafi nuna takamar wannan ya sani wannan bai sani ba, wannan ya iya wannan bai iya ba. Wuri ne na ana neman saboda Allah a sama wa musulunci ƙarin mabiya. Kuma shine inda zaka ga duk waɗanda suke ba da kuɗinsu da dukiyarsu saboda aiwa musulunci aiki, suke ganin aikin tsantsa yana tsira kamar irin abin da kake gani a nan. Zaka iya zuwa cikin gari ka je ka gina makarantar Islamiyya, a zo a yi ta rigima akan waye zai zama headmaster. Kana iya zuwa cikin gari ka je ka gina masallaci, a yi rigima har a kulle masallacin, ba za a yi sallah ba saboda rigima. A irin nan kana yi kawai zaka ga aiki ne za a fara yi tsantsa. Don haka akwai buƙatar da malamai masu wa'azi su shigo irin wannan wurin, da mawadata masu kashe dukiya su shigo irin wannan wurin, da kuma almajirai. Ba inda zaka zo idan kuɗinka ne, idan iliminka ne, idan mulkinka ne, ya yi tasiri ka gan shi kamar in ka zo irin waɗannan wurare da mutane ake buƙatar su shigo musulunci, kuma in suka shigo ka ga alamar da gaske suke yi. Yanzu da yawa daga cikin da muka je can muna wa'azi, ɗazu muna tattaunawa da wani bawan Allah dattijo da ake ta ƙoƙari ya musulunta. Sai wani ya tsuguna a kusa da shi, sai ya fara masa wa'azi da yarensu. Shine da ya tashi sai na ce masa, "Dama kai ma bafeli ne?" Ya ce bafeli ne. Na ce, "Kai dama tuntunin malami ne a musulunci aka haife ka?" Ya ce shi ma a nan ya musulunta. Da irin wannan zuwa da'awar ya karɓi musulunci ba ta daɗewa ba, amma idan ka gan shi surarsa ta musuluncin ta ma fi tawa kyau. Ya riga ya ji daɗi musuluncin wa fi kalbihi. Wannan shine muhimmancin da'awa. Kuma irin waɗannan mutanen daɗinsu da nake ji shine duk wanda ya karɓi musulunci za ga da gaske yake yi, sai dai ku rinka kokawar da kai da shi wa zai riga shiga aljanna. Zai karɓi musulunci a yau, amma gobe za ka ga ya canza. Yau sunansa arne, gobe ya shiga musulunci, sai ka kasa gane menene bambancin ka da nasa. Nan ne inda ake musuluncin da gaske. Kuma galibi mutanen nan in suka karɓi musulunci sai ga akan sunna za su yi musuluncin, kuma akan ilimi. Babu wata da'awa da zaka zo da ita nan ka ga mutum ya zama ba ƙauye wai kana yin da'awa. Ƙauyukan mu ɗazu nake faɗa, ni ɗan ƙauye ne asali, amma ƙauyukan mu wallahi da gaske zaka je ka karanta sai dai ka riƙa zaɓen hadisin da zaka faɗa, ka zaɓi wata ayar, saboda in ka faɗi wannan duk za su watse maka saboda gargajiyanci. Amma wannan su musuluncin sabo suke so, gaddan kama nazal. Saboda haka lalle muna da buƙatar wannan da'awa a faɗaɗa ta. Sannan ku kuma waɗanda kuka karɓi musuluncin, kowa ya ɗauka wa kansa alkawari, waye a cikin danginka, waye a cikin maƙotanka, waye a cikin abokanka. Da haka ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kawo wa addinin musulunci irin gudumawar da ba a taɓa samu an ba da ita ba. Kuma ba Annabi ne sallallahu alaihi wasallam shi kaɗansa yasa aka musulunta ba, zai yi nasa, abokansa za su yi, abokansu za su yi. Da haka ne musulunci ya yaɗu. Mutanen da suka tafi Habasha, ai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Mutanen da suka tafi sauran ƙasashe duka na yankunan ƙasashen musulunci a yanzu, a wancan lokacin ba musulmi ba ne, kuma duk sahabbai ne suka yi. Don haka kuma ku zama jakadun alkhairi. Ina da sauran minti 4, na ba da shi wa abokina Dr. Usman Giyaɗe, ka zo ka cika. Assalamu alaikum.
Ai, ni break.